Bismillahir Rahmanir Rahim. Masu kallon, barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Daily Horoscope of Zodiac Sign. A yau ma dai insha Allahu za mu ci gaba dangane da ainihin magana akan burjin shigar rana, burjin Asadu. Ku biyo mu don jin yadda malam zai bayani dangane da ainihin wannan zama na uku da za a yi in Allah ya amince mana. A karamakallahu, bismillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala ashrafil mursalin wa ala alihi haqqa qadrihi miqdaril azim. Wallazi ja'ala shamsa diya'an wal qamara nuran wa qaddarahu manazila ta'lamu adada sina wal hisab. Ma khalaqa Allahu zalika illa bil haqqi fasal ayati liqaumin ya'lamun. Tabarakallazi ja'ala fis sama'i burujan wa ja'ala fiha sirajan wa qamaran munira. Alhamdulillah, yau za mu kawo muku bayani akan shiga rana burjin Usudu a kashi na uku, a kamar yadda muka yi kashi na ɗaya da na biyu a baya, da kuma faɗan yanayin da duniya za ta kasance daga 22 August zuwa 22 September, da kuma su kansu yanayin da masu wannan burjai za su kasance da sauran burjai. A jikin ɗan adam shi wannan burji na Asadu yana wakiltar uwar hanzanya da leg, intestine, zuciya da jijiya da kuma wurin da kuma dubura da kuma mafitsara da mazaunai a jikin ɗan adam. Saboda kowane burji, wani burji yana ɗaukan kai ne a jikin ɗan adam, wani wuya, wani kaza, kowanne da yanda yake ɗauka a jikin ɗan adam. Kaɗan daga cikin ɗabi'un masu wannan burji, suna da son zama, wato ana ba da labari. Suna jin daɗin wannan, da kuma sha'awar yawon buɗe ido ƙasashe daban-daban. Yana da wahala kaga masu wannan burji suna da kuɗi kaga wai sun zauna waje ɗaya. Mutane ne masu son facaka, a samu kawai a kashe. Wasu ma ba sa tattali. Suna son rayuwa da mutane masu girmama su. Sannan kuma idan mutum yana girmama su, ko me suke da shi za su iya ɗauka su bashi. Sannan kuma sukan zamo masu kallon wasanni da kuma shagulgula daban-daban. Suna wato suna so sosai su ga ana harkoki na nishaɗi. Sannan kuma suna so su ga suna kulawa sosai da buƙatun jama'a. Idan Allah ya ba su kuɗi, to sukan kula da buƙatun jama'a. Mafi yawancin rayuwarsu ta al'umma ce. Su haka rayuwarsu take, ta al'umma ce. Duk inda suka zauna sai ka ga sun samu matsayi a wajen, sun mulki mutane. Saboda shi kansa burjinsu shine sarkin burjai. Suna da saurin fushi da kuma saurin sauka. Sannan kuma suna da saurin yarda da mutane. Shi yasa ake saurin yaudaransu. Su kuma mazansu da matansu haka suke. Sukan zauna da kowa zuciya ɗaya. Idan sun aminta da mutum, to lallai ko da wani ya je ya ɓata shi a wajensu ba za su yarda ba. Kuma Allah ya yarda za mu kawo muku kala-kalan usudin. Akwai matansu kala uku, akwai mazansu kala uku. Yawwa, in kai usudu ne, muna faɗan launin fatanka da siffanka da ɗabi'unka, za ka gane. A farkon rayuwarsu sukan tashi cikin wahala da jarabawa kala-kala na rayuwa da lalacewar harkoki. Duk abin da suka samu sai ka ga abun sai ya fara tafiya, sai ka ga ya lalace. Sai a rasa gane bakin zaren. Wasu daga cikinsu suna fama da rariya hannu kamar yanayin da masu burjin dalwu suke. A haka ma kamar yadda Malam Abu Ma'ashar Falak ya faɗa, a masu kalar wannan burji yana da kyau su yi ƙoƙari su yi zoben burjinsu a wannan lokutan, da duk wani zobe da za su iya yi ko na kadimi da makamancinsa, don samun buɗe da ɗaukaka a rayuwarsu. Addu'o'in da masu wannan burji na Asadu ya kamata su lizamta a wannan lokaci don samun buɗe da ɗaukaka su ne: Ya Musaddidu 108, sai kuma Ya Ƙaribu Ya Mujibu 1111. To insha Allahu sai kuma wa ashabul maimanati ma ashabul maimana, shi kuma ƙafa 41, insha Allahu za su samu buɗe da ɗaukaka da yardan Allah. Don Allah da za mu kawo muku sauran addu'o'in masu sauran burjai su ma tun daga kan Himlu Zuwa hutu, sauran burjan da ba a kawo nasu addu'o'in ba da za su yi akan 22 August zuwa 22 September. Insha Allahu don samun buɗe da ɗaukaka. Wannan shine a taƙaice insha Allah.
Masha Allah. To masha Allah, masu kallon mu, kusan a al'ada wannan shiri namu, kamar yadda muka sani, za mu ɗan je a maɗanga talla na wannan kamfanin Allah ya yarda don a ɗan samu damar bayanai.
Mafita dai ce yau TRK ikon Allah ce. Da akwai nasarori duk mai bin mu yana dacewa.
TRK alkhairi ne.
TRK warakar al'umma.
TRK alkhairi ne.
Nasarori duk mai bin mu yana dacewa.
Mubarak M Sani TRK wato babban mutum ne, mutum mai hangen nesa, wanda idan kana fama da larurar sanyi, basir, sanyin ƙashi, ƙaiƙayin mara, wato ko sammu aka yi ma, ko rashin haihuwa kike fama da ita, ko kuma ba kya ganin wata-wata a kai, to ki nemi wannan cibiya domin ƙarin bayani. Waraka da yardar Allah.
Mafita dai ce yau TRK ikon Allah ce. Da akwai nasarori duk mai bin mu yana dacewa.
To masha Allahu. A masu kallon, barkanmu da dawowa daga ainihin wannan ƙaramin lokaci da muka ɗan je hutu. Akaramakallahu, akwai masu tambaya akan wannan cewa a aure. Akwai wanda ya tambaya a mai suna auren Abubakar da Nafisa, ya wannan aure zai kasance?
Eh, to shi mai suna Abubakar, in dai ɗan kasuwa ne, in ya auri Nafisa zai samu kuɗi fiye da tunaninsa.
Na'am.
Idan kuma mai harkan media ne ko wanda da yake wata sabga ta shura, to ya auri Khadija.
Na'am.
Sannan kuma idan ya auri Maimuna ma zai tara dukiya wanda kuma ya fice hankali.
Na'am.
Eh, wannan shine insha Allah.
Masha Allah, a ɓangaren masu turo tafin hannu, akaramakallahu, a wani mai tafin hannu da ya turo tafin hannu yana so ya ji ƙaddararsa in Allah ya yarda.
Eh, to lallai shi wannan mai hannu yana cikin zai samu walwala da sukuni a wannan lokuta. Sai dai kuma idan kuɗin mutane sun je hannunsa ko kuma wani al'amari na amana, to ya kiyaye saboda ga kes na hukuma.
Na'am.
To mai yiwuwa ƙila walwalan da za a samu kuɗin mutane za su ɗan rufto.
Na'am.
Ko kuma wani abu zai zo wanda yake an ɗan yi sake a ciki.
Na'am.
Sai kuma ka ga musamman a irin wannan lokutan da yawanci ɗan abu kaɗan za a iya ma mutum zamba.
Na'am.
Eh, musamman masu harkan fili da gidaje.
Na'am.
Sai an yi kula saboda duk mai harkan sayan gida ko fili a wannan lokutan idan bai yi da gaske ba sai an ci amanarsa.
Subhanallah.
Eh, to lallai abu ne wanda yake a sannan akwai zuwan farin ciki da alheri insha Allahu da walwala da sukuni da zuwan saƙon farin ciki, kuma shi ma yana dai samu, amma kawai wani lokutan ne asara kan biyo baya, amma insha Allahu shi ma shekarar nan za ta zo da buɗi kuma zai samu alkhairi ɓangaren kasuwa.
Na'am. Alhamdulillah. Allah sa masu wannan tambayoyi za su ji, za su kalli wannan al'amura. A to duka duka masu kallon mu, a nan shirin ya zo ƙarshe. Kun ji da malam ya magana dangane da masu burjin usudu da kuma irin addu'o'in da ya kamata su yi. Ku ci gaba da bibiyan mu a wannan tasha mai albarka. Za ku iya amfani da wannan lambobi da kuke gani a gaban akwatin talabijin ɗinku don yi wa malam magana ta WhatsApp ko ku kira kai tsaye don yi masa bayanin abin da ke damun ku. Musamman wannan ɓangaren masu neman magunguna kala-kala, za ku iya amfani da wannan lamba. Kamar masu ainihin cuta mai karya garkuwar jiki, cutar da ake ce mata ƙanjamau, ma'ana S kenan, ko kuma wanda yake yin luwaɗi ya rasa yadda zai ya daina, yana so ya bari, to za ka iya wa malam magana, ko kuma wanda aka jefa, ma'ana aka yi mai sammu, ko kuma wanda shafi aljani, duka za ku yi malam magana don jin samun waraka daga Allah. A Abubakar Aran ma nake cewa ku ci gaba da bibiyan mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.